Daraktan, zan samu wanda zan yi posting ne in ka mutu.
To Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya sa annabi ya cece mu.
Allah ya sa in mun mutu mu kwanta.
Amin ya Allah.
Barka da shan ruwan.
Saboda Alkur'ani, saboda alfarma
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Cika da imani.
Amin. Muna yi muku barka da shan
Allah ka raba mu da aikin alfasha, Allah ka raba mu da aikin munkari.
Amin. Amin.
Allah 'yan mata da suke tumbele a tuntu, ya Ubangiji ka shirye da su.
Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mai miƙa ta'aziyya ta gare ku masoya manzon Allah na rashin ɗan uwanmu da muka yi, wato Nura Mustapha Waye, masoyin Annabi ne, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Allah ka ji ƙanshi, kai masa rahama, ka sada shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, ga masoyinka nan, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kula da shi, ya manzon Allah, ka sanyaya mishi makwancinsa, ka haskaka masa kabarinsa da hasken wushiryarka, ya Annabi Muhammad, ka shayar da shi ruwan alkausara. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
To, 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 a yau muka ji wani wallafi da Lawan Ahmad ya ɗora a kan shafin shi na Instagram. Nura Mustapha Waye, darakta a cikin Izzar So, Allah ya yi mai rasuwa a jiya da dare. A jiya Allah ya mai rasuwa, a jiya Allah ya mai rasuwa. Nura Mustapha Waye, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai rayuwa, kai rayuwa, Allah, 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 dan girman ka Allah, Allah ka samu cika da imani. Allah, Allah sa ka samu mu cika da imani. Shi dai wannan tashi ta kare. Allah ya jiƙe shi kuma Allah ya gafarta mai. Za a yi jana'izar shi a Goron Dutse ƙarfe 11 na safe. Allah ya gafarta ma, Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta ma, Allah ka sa ka huta. Duhun kabari, azaba kabari, Allah ka yaye mai. Kai, ke duniya, ku ji tsoron Allah mutane, ku ji tsoron Allah.
Yau kwana 570 kenan marigayi Nura Mustapha ya yi wannan postin ɗin a shafinsa, inda yake cewa babu abin da ya fi min daɗi sai idan ina tuna idan na mutu zan haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara da cewa insha Allah. Yanzu kuma Allahu subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Allah ya ji kan wannan bawan Allah.
Ya rayuwa yana da zumunci, na san shi ko baya kunci, fara'a da son barkwanci, akan hakan yayi bambanci. Allah sa shi ya ƙara kusanci a gun manzon mai adalci, Ahmad mutum mai himma. Ya rayuwa yana da zumunci, na san shi ko baya kunci, fara'a da son barkwanci, akan hakan yayi bambanci. Allah sa shi ya ƙara kusanci a gun manzon mai adalci, Ahmad mutum mai himma.
ومن بقي ومن شقي منه ومن شقي صلاة تستغرق الحتى وتريد بحق صلاة لا غاية ولا منتهى ولا انتهاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مصطفى. ثم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، ومن بقي ومن شقي منه ومن شقي صلاة حتى وتريد بحق صلاة يا لا يا سلام ولا منتهى ولا انتهاء، الصلاة دائمة بك وعلى آله وصحبه.